Wuri na gaba daga cikin wurare wanda mala'iku suke nema wa ɗan adam gafara shine lokacin da kai niyya za ka kai ma ɗan uwanka ziyara dan Allah. Abokinka ne, a ɗan uwanka ne, kai niyya za ka kai mai ziyara, ko da kuna gari guda ne, kuna anguwa guda, sai ka tashi za ka kai mai ziyara daga gidanka zuwa gidan shi dan Allah. Kuna gari guda, yana Kwara Kano, kai kuma kana Bobiyal, ko kuma yana Site Fesal, kai kana Nyame Demil, ka tashi ka kai mai ziyara dan Allah. To tun daga lokacin da ka ɗauki niyya ka kama hanya za ka tafi a ƙafa ne, kabu kabu za ka hau ko taksi, ko za ka ɗauki abin hawa ne naka. To tun daga lokacin har ka je ku ƙara hira ka dawo, mala'iku suna maka addu'a, kuma za ka samu so na Ubangiji. Shi yasa ziyara dan Allah yana da muhimmanci a rayuwar musulmi. Kar ka ce za ka kai ma mutum ziyara don ka samu wani abu a wurinsa ko don wani abinsa. A'a, ko ma waye in za ka kai mai ziyara ko ya yake, ka kai mai don Allah kawai. Za ka samu wannan garaɓasa. Wuri na gaba, lokacin da ka tashi za ka kai ziyara zuwa ga marasa lafiya. Idan ka zo gaida marar lafiya, mala'iku na musamman Allah zai wakilta za su yi ta maka addu'a, za su yi ta maka addu'a. Don haka ‘yan uwa, irin waɗannan falaloli muna rayuwa a cikinsu kullum, mu kula da su sosai. Sahu na farko, zama a inda ka ƙare sallah, da kuma roƙa ma ɗan uwanka musulmi Allah, da kuma kai ma ɗan uwanka ziyara don Allah, da kai ma marasa lahiya, gaida marasa lahiya, da karantar da mutane alkhairi, da kwantawa da alwala, da sauran abubuwa da muka zano. Wannan halaye ne wanda duk wanda ya tsinci kanshi a ciki, to yana samun gafara na mala'iku da addu'a na mala'iku. Allah ka tabbatar da mu akan irin wannan ayyuka na alkhairi.